Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba, kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. A dai ci gaba da rikici da ke ɓallewa da Isra'ila da kuma wato Hamas a zirin Gaza. Za ku ji mu da cewa Isra'ila ta kashe Falastinawa 24,000 cikin kwanaki 100 da fara lugudan wuta a zirin Gaza. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan kan farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 24,000 cikin kwanaki 100 da fara lugudan wuta a Gaza. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama da ƙasa a sassan Gaza, inda wato a jiya Lahadi ta ƙaddamar da wato yaƙi kan ƙungiyar Hamas a yankin na Falasɗinawa, tashin hankalin da ke ci gaba da salwantar da rayukan dubban fararen hula, akasarinsu mata da kuma ƙananan yara. Isra'ila dai ta daɗe tana wannan lugudan wuta a zirin Gaza, inda da yara da dama wato suka mutu tare da mata, wasu kuma da yawa suka jikkata. A baya-bayan nan ne dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin cewar babu wanda isa ya dakatar da gwamnatinsa daga aniyar da ta ƙulla na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas, duk da cewa gwamnatinsa na fuskantar ƙarin matsin lamba daga hukumomin ƙasa da ƙasa saboda yawan farar hulan ko kuma saboda yawan fararen hular da ke rasa rayukansu a Gaza. Yanzu haka dai akwai fargabar yaƙin ka iya yaɗuwa zuwa wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, musamman bayan jerin sabbin hare-hare da Amurka ta kai kan mayaƙan Houthi da Iran ke marawa baya ranar Asabar a Yemen, bayan da mayaƙan suka yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar su kai ƙarin wato hare-hare kan jiragen ruwan da suke wato ratsa tekun Maliya, muddin Isra'ila bata daina kisan kiyashin da take yi a Gaza ba. A can iyakar ƙasar ta Isra'ila da Lebanon ma abin ba sauƙi, inda ake ci gaba da musayar kai hare-haren makamai masu linzami tsakanin dakarunta da ƙungiyar Hezbollah, wadda ta rasa mayaƙanta guda huɗu bayan da suka tsallaka wato cikin iyakar Isra'ila suka kuma buɗe wa sojoji wuta. Sabbin alƙaluman dai sun nuna cewar ya zuwa yanzu Falasɗinawa fiye da 24,000 suka rasa rayukansu a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza. Tun bayan harin ranar wato 7 ga watan Oktobar shekarar da ta gabata da mayaƙan Hamas suka kai mata wato hari tare da kashe kimanin mutane 1,140. An sha dai wato takaddama da kuma ƙarin lugudan wuta ta sama da ƙasa kan Falasɗinawa, waɗanda akasarinsu ƙananan yara ne da mata suka rasa rayukansu tare da jikkata wato mutane da dama. Wannan tasha tamu mai albarka dai ta kawo muku rahotanni da dama a inda wato Afirka ta Kudu ta kai wato wannan ƙungiyar ko kuma wannan ƙasa zuwa kotun wato duniya kan hukunta ta domin kashe wato mutane da take ta ci gaba da yi a wato Isra'ila kan Falasɗinawa. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.